أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan safiya ta Lahadi, 10 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga gari Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda idan ya tabbata yau muna 29 ga watan uku miladiya ta aihuwan Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam da shekara 2026. Kamar yadda muka saba karatu a wannan masallaci mai albarka a wannan littafi na Alwajiz fi Fiqhi Sunna Kitabil Aziz na babban malami a Dr. Abdul Azim Al-Badawi, muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shiga bartawa malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya, wanda muna cikin kitabus siyam. Mun tsaya ƙarshen bayanan da malai yake mana game da wajibcin azumin watan Ramadana. Ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar da cewa azumin watan Ramadana wajibi ne. Bi ma'ana yusabu ala fa'ilihi wa yu'aqabu ala tarikihi. In mutum ya aikata azumin Ramadana da ya samu lada. Idan mutum ya ƙi yin azumin Ramadana akwai azaba. Bambancinsa da azumumuka na nafilfili. Azumi na nafila idan mutum ya yi zai samu lada, in bai ba babu laifi. Amma na farilla in ka yi akwai lada, in baka yi ba akwai hukuba ranar tashin alkiyama. Wanda muka sani, kamar yadda mun sani, azumi na farilla shi azumin Ramadan yana daga ciki. Sai na bakace, ka yi alwashi, to wajibi ne sai ka cika. Ina fatan mun fahimta. Akwai kuma na zihari, shi ma wajibi ne. Sannan akwai azumumuka na nafilfili wanda ake yin su, akwai wanda ake yin su a sati kamar Litinin da Alhamis. Akwai wanda ake yin su ga yau a yi azumi, washe gari a sha ruwa, azumin Annabi Dawud alaihi salam, wanda manzon Allah ya sunanta mana. Sannan akwai azumin da ake yi a wannan wata ta Shawwal ko shine sitta Shawwal. Manzon Allah ya ce duk wanda ya azumci kwanaki 6 a cikin watan Shawwal, kamar ya azumin shekara guda ne, kamar ya shekare na azumi ladansa. Sannan akwai azumin Tasu'a da Ashura, ana yi a wani wata. A wani wata ake yin Tasu'a da Ashura? Na al-Muharram, watan nawa kenan? Watan ɗaya. Sannan akwai kuma watan Sha'aban ko, shi ma ana yin azumi. Wata na nawa kenan watan Sha'aban? Na wata na 8, shi ma ana yi. Sannan akwai azumin yawmu Arafa, azumin ranar Arafa ana yin sa wani wata? Na a wata na nawa? Wata na 12. Na ba da mun fahimta. Ya kamata mu rinka kiyawa na a matsayinka na musulmi, ka fara sanin wa'annan watannin kafin ka san January zuwa Disamba. Da wayancan sunan gumaka ne, wannan kuma na Allah ne, wancan kuma na shaidan ne. Ina ba da mu da Allah ce inna iddatu shuhuri inda Allah yithna ashara shahran, Allah ce fi kitabillah yawman khalaqas samawati wal ard. Watanni a musulunci 12 ne tun ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasai. A cikinsa akwai watanni guda huɗu masu alfarma. Allah ya sa mu dace. Malace fadduhu, falalan azumin Ramadana. Azumin Ramadana yana da falala, musamman wa'ina hadisai guda uku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama Ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Duk wanda ya azumin Ramadana yana mai imani, yana mai yi don ya samu lada, manzo Allah ce an gafarta masa laifuffukan shi. Na farko kenan. Na biyu, manzo Allah ce man qama Ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Duk wanda ya azumin Ramadana, ai duk wanda ya tsaya cikin daren Ramadana yayi tarawihi ko qiyamul laili ko tahajjudi, yana mai imani da neman lada a gurin Allah, an gafarta masa laifukan. Sauran guda ɗaya, sai manzo Allah ce man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Duk wanda ya tsaya a daren da aka dace da lailatul qadri na mai imani da neman lada, an gafarta masa laifuffukansa. Wayannan hadisai guda uku yana daga cikin falalan watan Ramadana. Allah ya sa mun dace. Hadisi na farko shine an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qal, an karɓo hadisi da gurin Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakrin, Allah shi kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama Ramadana, wanda ya azumci watan Ramadana imanan, yana mai imani, wa saban, da neman lada, gufira lahu ma taqaddama min zambihi, an gabata masa laifukansa wanda suka gabata. Sai hadisi na biyu, an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala an karbo hadisi da gurin Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakrin, Allah shi kara masa yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, an karbo daga gurin manzon Allah, ya ji manzon Allah sai aminci Allah tabbata gare shi yana cewa kullu amalin, qala Allahu azza wa jal, manzon Allah ya ce Allah mabuwai maɗaukaki ya ce kullu amalin na adama lahu, kowane aikin dan adam nashi ne, illa siyam, sai azumi, sai azumi. Manzo Allah ya ce fa innahu li, Allah ya ce nawa ne, Allah ya ce fa innahu li, nawa ne, wa ana ajzi bi, sannan ni dan sakamta ma wanda ya azumi watan Ramadana. Manzo Allah ya ce, Allah ce wasiyamu junnatin, azumi garkuwa ne. Fa iza kana yawmu sawmi ahadikum, in ɗaya daga cikin ku ya kasance a ranar da yake azumi, manzo Allah ya ce fala yarfus, kar ya faɗi maganar da bai dace ba, wala ya sub, kar ya aikin da bai dace ba, wala ya ji kar ya aiki na wauta, kar yana azumi yana yawan ihu, yana yawan daga murya, yana abubuwan da bai dace, ballantana kuma yayi faɗa, ballantana ya zagi wani, yana rage ladan azumi, ballantana kuma ya ci naman wani, ballantana ya yi da wani, yana rage ladan azumi. Za ka iya wayan gari ka sha kishin ruwan banza, babu lada, ka ji yunwan banza, babu lada. Don manzo Allah ya ce da yawa akwai mai azumin da zai yi azumi ba abin da ya samu sai dai yunwa da kishin ruwa, saboda ya zagi wani, ya yi da wani, ya yi abin da bai dace ba, to sai dai kawai ya sha kishin ruwan banza, babu azumi, babu ladan azumi. Sai manzo Allah ya ce fa in shatamahu ahadun, in wani ya zage shi, aw qatalu, ko ya nemi ya faɗa da shi, fale kul, sai ya ce masa inni sa'imun, ni na azumi. Marratayn, manzo Allah ya ce faɗa masa har so biyu. Manzo Allah ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda ran annabi Muhammad yake hannun shi. Ka sa ce maka manzon Allah ya rantse da wannan rantsuwan, ai ka san ba ƙaramin abu ba ne mai muhimmanci. Manzo Allah ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda ran annabi Muhammad yake hannunsa, la khulufu fammi sa'imi, warin bakin mai azumi, ad'ibu inda Allahi yawmal qiyamati min rihil misk, ranar tashin alkiyama a gurin Allah ya fi kanshin almuski. Ba fa almuski na duniya ba, almuski na duniya kan kasa irin kanshinsa, na san irin kanshinsa. A na lahira, na aljanna, ba wanda ya san irin kanshinsa sai Allah. To warin bakin mai azumi a gurin Allah ya fi ƙanshin turaren almiski ranar alkiyama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wali sa'imi farhatani, mai azumi yana da farin ciki guda biyu, yabrahu ma iza aftara, Zai yi farin ciki a lokacin da yake buɗe baki. Fariha bi fidrihi, bi fidrihi, fariha bi fitrihi, da yi farin ciki da buɗe bakinsa. Wa iza laqiya rabbahu, sannan idan ya haɗu da Allah ranar alkiyama, fariha bi sawmihi, zai yi farin ciki da azuminsa. Domin akwai wani ƙofa, manzo Allah ya ce an tanadar da shi da masu azumi. Sunan ƙofan wa? Rayyan. An tanadar da masu azumi ranar tashi alkiyama. Ko Allah dai umurci wani mala'ika ce, aina sa'imun, ina masu yawan yin azumi? Sai masu yawan azumi su ce, ya Allah, ga mu. Sai Allah ce, ku shiga wannan ƙofan. Suna gama shiga, manzo Allah ce sai a kule, ba wani wanda zai shiga sai su. Irin wa'annan hadisai masu falala, mi iya bakin ƙoƙari wajen aikata su. Idan ma kana da laluran da ya hana ka azumi, amma da kana yi kafin ka samu laluran da ci gaba da rubuta maka lada. In ma baka yi sai yanzu ka ji falala din, amma kana da laluran da yake hana ka azumi, Allah zai baka ladan niyya. Amma sabanin wasu daga cikin mayo, daga sai Ramadana ya yi kusa, mutum ya fara kakale kakalen ulsa. Wani ulsa na ƙarya ne, wani ulsa na ƙarya ne, a wayo ne kawai don ya ci abinci. In ka yi wayo ne don ka ci abinci, tsakaninka da Allah. In ciwon na gaskiya ne, tsakaninka da Allah. Ya ka mi iya bakin ƙoƙari mu rinka practicing din irin wa'innan abubuwa na ibada, musamman a zamanin da muka shiga cikin bala'o'i yayi yawa, masibobi sun yi yawa. Mu ya fi dacewa da muke wannan zamani mu kusanci Allah subhanahu wataala da ayyukan da Allah subhanahu wataala yake so. Mala ya ce wa an Sahl bin Sa'adin, an karbo hadisi daga gurin Sa'ad dan Sa'ad, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qal, manzo Allah tsaya mici Allah tabbata gare shi ya ce, inna fil jannati baban, a aljanna ko wani ƙofa, yuqalu lahu Rayyan, ana ce wannan ƙofar Rayyan, yadkhulu minhu as-sa'imun, manzo Allah ya ce masu azumi ne da su shiga wannan ƙofa yawmal qiyamati, ranar alqiyama, la yadkhulu minhu ahadun ghayrahum, ba wani wanda zai shiga wannan ƙofa ta wannan ƙofa in ba su ba. Yuqalu, za a ce, aina sa'imun, ina masu azumi? Fa yaqumuna, sai su tashi, la yadkhuluna minhu ahadun ghayruhum, manzo Allah ce ba wani wanda zai shiga ta wannan ƙofa in ba su ba. Fa iza dakhalu ughliqa, in sun shiga sai a rufe, falan yadkhulu minhum ahadun, ba wani wanda zai shiga wannan ƙofa idan ba su ba. Wannan dai hadisin yana nan, yana daga cikin falalan me? Falalan azumi, azumi na farilla, azumi na nafila. Kuma mu ringa iya bakin gogori tsakaninmu da Allah, tsakaninmu da Allah, tsakaninmu da Allah. Kar mi don a yabe mu, kar mi don a ce mu masu azumi ne. A'a, mu yi tsakaninmu da Allah, mu ringa ɓoye ayyukanmu tsakaninmu da mutane, mu ringa yi tsakaninmu da Allah. Ai a wacan da suka gabata kafin Ramadana mun kawo labarin ɗaya daga cikin magabata, azumin Litinin da Alhamis ke yi, amma sai da ya kusan shekara 20 yana azumin, matansa ma ba da san yana yi ba. Sai wata ranar kicibus ta kawo masa abinci, ta juya ta sake dawa, sai ta ga abincin ya ɗauka ya ba mu wani. Tukunna a lokacin da ta iya gane cewa me yana azumi, saboda shi shedan ya fi makalewa ta wannan ƙofa ya rinka saka kai riya. In kai kuma riya don wani ya baka, to aikin ba ya lalace. Balantana ka zo kuma za ka yi buɗe baki ka cewa ga dabino, kai ma ka yi ne azumin nafila din. A ka iya bakin ƙoƙari wajen ɓoyewa. Ba wai ana ce wanda ya tayi ma wani ya yi riya ba ne, a'a, amma shaidan zai iya amfani da wannan dama din sa ka ji cewa ai kai ɗin nan mai azumi ne, ai kaman wane shi ba ya yi, sai kaga shaidan ya riya maka wani abu. Duk abin da zai kasance mu yi shi don wani, mu rinka nisanta. Domin idan mun yi ayyuka ba don Allah ba, wallahi babu wannan ladan wannan aiki din, mun tashi aikin banza. Sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda za a fara buɗe wuta da shi ranar alkiyama ma da cin alkur'anin da bai yi don Allah ba. Allah zai kira shi ya ce, kai ma da cin alkur'ani ka yi don wa? Ya ce, ya Allah, na yi don kai ne, saboda ya ga masifa na ranar alkiyama. Ce, ya Allah, na yi don kai ne. Sai Allah ce, ƙarya kake yi, ka haddace alkur'ani don a ce kai ma da ci ne, kai makaranci ne, kai gwani ne, kai buna ne, kai kaza ne. Sai Allah ce masa, je ka wajen wanda ka yi don su ɗin su baka lada.
Ba za su ba da ba. Manzo Allah ya ce sai Allah ya umurci mala'iku su fara sa shi a wuta. Me yasa? Bai yi don Allah ba. Karatun Alkur'ani abu ne mai kyau, amma saboda ya canza manufansa, yayi ba don Allah ba, sai ya sa shi a wuta. Don haka mi iya bakin ƙoƙari yi don Allah. Mala ya ce wujubu siyami Ramadan bi ru'yatil hilal, wajibcin azumin watan Ramadan idan an ga wata, ba in ka gani ba. Ya kamata mu fahimta akwai bambanci da in ka gani da idan an gani. In an ga wata ko baka gani ba, ya zama wajibinka ka ga kai azumi. Ba sai naka ya gani ba, ba sai shugaban kungiyanka ya gani ba, ba sai shugaban ɗariƙanka ya gani ba. A'a, akwai wanda aka sanya shelanta garin an ga wata ta hannunsa. Eh, in ka ce shi shugaban kungiyanka ne ya gani, ko shugaban kungiyana ne ya gani, faɗa da a yi sallah nawa za a kakkasa sallolin, ya zama an yi sallah kusan so huɗu, an yi sallah idi so huɗu. Amma Allah da hikimansa, tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah, malamai suka ce so ɗaya ne manzon Allah ya ga watan Ramadana da idanunsa. Wasu ma suka ce ma manzon Allah bai gani ba. A za a gani ne a zuwa faɗa wa manzon Allah, manzon Allah ya ce, Abdullahi dan Umar, ka ce wa Bilal a sanar. Kaga ashe me kai ma idan ka ga wata, ba kawai da ka sanar ka ce na ga wata ta da azumi ba. A'a, sai ka faɗa wa mai anguwan anguwanku ya yarda da kai. Mai anguwa ya faɗa ma dagaci, dagaci ya faɗa ma hakimi, hakimi ya faɗa babban sarki, babban sarki ya faɗa ma wakilin sarkin musulmi, wakilin sarkin musulmi ya faɗa ma sarkin musulmi. Wannan shine channels ɗin da ake bi na tsari. Sannan kuma ya rage maka ce ai sarkin musulmi tsohon soja ne, to sai me? Sai me? Shi ne ya ce maka ya gani, a nasa sanarwa ne. Don da dama da a samu wasu na irin wannan bici da kullun, ce ai tsohon soja ne, ai kaza, ai kaza ne. A to sai me? Allah ya bai jagoranci. Sai ka yaƙuri. A zamanin magabata akwai Hajjaji bin Yusuf a Sakabi, kowa ya san tarihinsa. A halittan Allah ma an ce yana daga cikin wanda ake lissafa su cikin azzalumai. Don shi idan ya zo huɗu ba ma ranar Juma'a, lokacin yana gwamna a Iraki, sai ya ce walar ru'usal ari, ya ce na ga kayuka sun nuna, fal'ala kitawa, a yanzu da girbe su. Idan da mutum ɗaya dai bata dai yi wani abin da ransa ya ɓaci a sau, da ya ce sawun gaba ɗaya je a kashe. Kaga azzalimi ne. Amma sahabbai ma sun bi sallah. Eh, sahabbai ma sun bi sallah. Saboda ai musulunci ba a barin ta, ko kuma akwai mutunta jagoranci. Ko ɗanka ne in mai anguwa ne, ko ɗanka ne in dagaci ne, ko ɗanka ne in hakimi ne, to yana da wani mutuncin da zaka mutunta shi. In ka mutunta shi, ba shi ka mutunta ba, ka mutunta umarnin manzo Allah ne. Manzo Allah ce man ata al amir, duk wanda ya biyayya ma shugaba da musulunci ya yarda da shi. Wayannan masu angonni da wayannan da kace din, musulunci ne bai nada su, musulunci ne ya nada su. Sai sa ka'idar mu na ƙungiyar Izala, ko masallaci da ka buɗe sai ka sanar da shi. In ya ce ba da a buɗe ba ne, to ka ce kuma wannan baka isa ba. Ina ba da mun fahimta. Amma a shugabanci a sai ka sanar da shi, ce da mu buɗe masallaci, muna gayyatan ka. In ya zo fa ni'ima, in bai zo ba da a buɗe. Ina ba don fahimta. Kuma ko da ya ce ba zai zo ɗin, ko da ya ce ba da a buɗen ba, ba za a faɗa masa mummunan magana ba, amma dai ba za a ce ba za a buɗen ba, saboda yana da wani mutunci da muhimmanci a gurin al'umman musulmi. Ya kamata mu fahimci wannan. Kar ka ɗauki wani zafin ganga ka ce ai shugaba ne, ai bai kai ni ilimi ba. To sai me? Sai me? Mutane nawa a gari suka bi gwamna ilimi? Akwai farfesa, shi ba farfesa ba ne, amma farfesa dole ya zo ya bi shi. Allah bai jagorancin bayan da kuma ka iya, dole ka bi shi. Ya kamata mu fahimci wannan, kar mu ɗauki zafin kai a wajen da bai kamata a yi zafin kai ba. Sai ka ƙi yadda da jawabin sarkin musulmi, kuma sai ka zo kuma kana tsilli tsilli da idanu, ka ce kai ba za ka ɗauki azumi ba, ka yi 30 ba gani ba, ka ce sai ka gani. Sai ka ga ranar da azumin kai ke 30 ba ka gani ba, to za ka ci gaba da yin 31 ne? Kaga amsar shine a'a.
Don haka akwai channels na ganin wata, akwai matsayin da ake bi, matakan tun daga kan mai anguwa zuwa dakaci zuwa hakimi zuwa sarkin gari zuwa kaza zuwa kaza. Akwai channels ɗin da ake bi a gani a tabbatar da an ga wata. Allah ya sa mu dace. Malaci an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qal, an karɓo hadisi daga gurin Abu Huraira, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya mici Allah ya tabbata a gare shi ya ce sumu li ru'yatihi, ku yi azumi idan an ga wata, ba in kun gani ba. Don in kowa ne ya gani to makaho ba dai azumi ba, domin shi ba dai gani ba. Wani ma ba makaho ba ne, a ba zai iya ganin abu mai nisa ba saboda bayi da wannan lafiyan idanu. To Allah da iko sai ce sumu li ru'yatihi, ku yi azumi idan an ga wata, wa abtiru li ru'yatihi, ku sha ruwa idan an ga wata. Fa in gumiya alaikum mushar, idan aka lulluɓe muku wata saboda an yi gajumare ba ku ga wata din ba, sai manzo Allah ya ce fa uddu salasin, sannan sai ku lissafa kwanaki 30. In kun lissafa 30, to washe gari kuma sai a ɗauki azumi. In kuma na shan ruwa ne, washe gari a sha ruwa, don a musulunci wata baya 31. Ina ba ta mun fahimta. Ya kamata mu fahimci wannan yanda ake gano wata, wanda insha Allah inda lokaci wani lokaci za mu faɗi yanda ake iya ganin wata a lokacin damina da lokacin da ba damina ba. Don wani lokacin da aga bakan wata ɗin a ranar da ta kama bakan watan da aga wani lokaci yana fiskantar yamma maso kudu ko yamma maso arewa, ko bakan wata ɗin yana kallon sama da wata tauraruwa da take kusa da wata ɗin mai haske. Idan a lokacin damina da kuma tauraruwan ya distant ɗin da yake tsakaninta da wata sabon kamu zuwa tsayinta. Duka wannan malamai sun yi bayani a cikin littattafai. Kawai alimahu ne man alima, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai nemi ilimi. Ba kawai mutum ya zo ya ce ya ga wata kawai da tabbatar da shi a ce cewa eh an ga wata ba, ai eh asar. A'a, akwai tambayoyin da za a mushi. A zamanin magabata akwai wani ya ce ya ga wata, aka ce baba ka ga wata? Ya ce eh ya ga wata. Sai wani daga cikin wanda suke zaune kusa ce baba ka ga wata? Ya ce eh. Kuma lokaci aka kusan shekara 90, kuma ga wanda ba su kai shekarun ba su gani ba, aka ce to shikenan. Sai wani sai ya hango a sha tsaka a idanunsa akwai gashi ne, sai ya hau kan idanun haka, sai ta ɗan yi baka haka, shi ya gani zai ga kaman wata ne. Sai wani da fahimta haka sai ce baba ɗan goge idanunka ka sake dubawa. Sai da ya ɗan goge idanunsa ka ce baba duba, da ya duba ya ce ban ganta ba. Ina ba da mun fahimta. Da dama ana samun da haka, sai ya ce duba, ya duba, ya duba, ce na ganta da amma yanzu ban ganta ba. Ina ba da mun fahimta. To idan mutum ya ce a ga wata, akwai jaraba wanda ake yi. Lokacin da yake cikin kwamiti ɗin ganin wata a Bauchi a ƙarƙashin wani farfesa na astronomy a jami'an Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi, ana ce masa Farfesa Hayatu Dukku. Idan duk lokacin da idan wata ya zo 29, muna fita ta gefen gari ta wajen irin Gubi, mu je mu dudduba wata, mu dudduba wata. Sai wani ya ce mana ya ga wata. Ce an ga wata? Eh. Da muka jaraba shi kawai yanda ake ganin wata bi tajriba kawai, wai yana gwada ma bai gani ba. Aka ce masa ta ina ka gani? Sai ya gwada kuma ta wani guda ba. Aka ce to yanzu ka gani? Sai ya ce a bai gani ba. Ko da dama duk irin wannan jaraban, kar ka yi tunanin wai cewa wa'innan shugabannin an ce masa an ga wata kawai shi da ce ku sanar. A'a, wallahi akwai jaraban da ake wa mutane sosai sosai. Akwai jarabawan da ake zai wani ba da ce maka to watan an ganta ai cikin dare ne. Ya ce ya da ya ga wata ƙarfe 10 dare. Ba ƙarfe 10 dare ba ne aka gani, saƙon ne bai iso ba sai ƙarfe 10 dare. A yanzu ma dan an samu abubuwa ne na ci gaba irin wayoyi da sauransu, amma a dafa idan an ga wata dawakai ake hawa a bazama garuruwa. Na faɗa musu wani ma ba za su samu labarin ganin watan ba sai washe gari suna cin abinci sai a ce musu an ga wata, sai su kame bakinsu. Ya kamata mu fahimci irin wannan, kar mu yi abubuwa na wauta. Baka da ilimi akan abu, ka doge akan abun. An ce ma ka lissafa watannin musulunci daga Almuharram zuwa watan 12 Zulhijja, baka ma sani ba, ba za ka iya lissafa ba, amma Sha'aban yana zuwa kana daga cikin masu musu. Wannan kuskure ne.
Allah ya sa mu dace, Allah shi kare mu. Insha Allah wannan dan sai abin da na faɗa ne daidai. Muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda da ya kuskure, wanda ya gano kuskuren yana buƙatar gyara, nan da ko baki ɗaya ba mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala kaddara mai kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi yafe mana. Allahumma izzana bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. اللهم من أرادنا بشر فرد الشر عليه. اللهم من أرادنا بخير فكره يا رب العالمين. يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. Ya yan uwa, kar mu manta maganar addu'o'i, musamman ga abubuwan da muka fuskanta ɗin nan na zaɓe. Mu dage da addu'o'i. Duk wanda yake da hannu cikin sababanta wa'innan matsaloli da yake faruwa a arewacin Najeriya da wasu jihohin Najeriya, Allah ya mai da sharrin da makircin da suka kulla kansu. Allahumma izzana bi izzatil Islam وأكرمنا بكرامة القرآن. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام بخير فكره يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين في كل مكان يا رب العالمين. يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.